Bayan an yi hutun makaranta, wasu ɗalibai ne da suka tattara kayansu suna farin cikin zuwa garin iyayensu. Saboda yawan da suke da shi, suka ɗauko hayar wata mota. Sun kasance cikin farin ciki saboda ganin iyayensu da za su je su yi. Bayan sun kammala, haka suka biyo wannan doguwan hanyar inda suka ratso ta cikin wani daji. Haka suka dinga tafiya, komai yana tafiya daidai, ba tare da sanin wani abu mummuna yana gab da zai faru ba. A yayin da suke hirarsu, suka ji motar ta rage gudu. Tsohon mutumin da yake tuƙa sai ya ce me yake hangowa ne? Wata tsohuwar mata ya hango a gefen titi, inda take musu nuni da su tsaya su taimake ta, saboda tayar motar ta ce ta samu matsala. Haka da suka ƙaraso kusa da ita, take ce musu su taimake ta. Ɗaliban nan suka leƙo ta tagar motar. Ɗaya daga cikinsu wadda ake kiranta da Indo ta ce wa direban su tsaya su taimake ta saboda kaga mace ce tana buƙata a taimake ta. Direban nan girgiza kai yayi ya ce mata wannan wajen da kike gani yana da hatsari a tsaya a wajen. Hankali na bai kwanta da matar ba, kawai ku yi haƙuri mu ci gaba da tafiya. Amma ɗaliban nan ba su saurare shi ba. Indo ce ta buɗe baki ta ce wa direban nan, haba baba, ya zaka faɗi haka, baka ganin tsufanta? To idan aka ce kuma kakar wani ce fa. Sanadiyar wannan maganar da ta faɗa, kusan duka ragowar ɗaliban sun yarda da abin da take faɗa. Haka direban nan baya yadda ya iya, ya samu guri ya tsaya. Ɗaliban nan suka sassako daga cikin mota, fuskar su cike da murmushi. Suka zo suka samu tsohuwan nan, ɗaya daga cikin su wanda ake kira da Ali, ya ce mata mama, kar ki samu damuwa, za mu taimaka miki. Da tsohuwar matan nan ta ji haka, ta buɗe baki ta ce musu nagode ‘'ya'yana. Ta nuna musu ta ji daɗin hakan sosai, amma daga ƙarƙashin zuciyarta ba haka bane, tana da wani mummunan abu da take shirin shiryawa. Su kuma ɗaliban nan suka fara shirin gyara mata motarta. Kafin ɗaliban nan su ankara, take tsohuwan nan ta zaro wani abin busawa mai matuƙar ƙara. Bayan ta gama busawa, ɗaliban nan sai gani suka yi mutane na fitowa daga cikin daji da bindigu a hannunsu. Ga kuma fuskokinsu a rufe, ba a iya gane su, sai kawai muryarsu ake ji. Take suka buɗe baki suka ce musu kowa ya yi ƙasa. Hankalin ɗaliban nan ya yi matuƙar tashi, nan ne suke tambayan kansu me wannan haka yake faruwa. Kowa ya kwanta, ɗaya ne daga cikin 'yan bindigun nan yake faɗan haka. Idan kuma mutum bai yi abin da na ce ba, to zan harbe shi. Haka ɗaliban nan ba yadda suka iya, suka nemi guri suka kwanta. Haka 'yan bindigun nan suka samu ɗaliban nan ɗaya bayan ɗaya suka ɗaɗɗaure musu hannayensu ta baya, sannan suka rarrafe musu idanuwa da wani farin ƙyalle. Ɗaya daga cikin ɗaliban nan Mari ta dinga roƙon su kar su cutar da su, amma wa'annan 'yan bindigan ba su saurare ta ba. Haka suka janyo su suna tafiya. Haka suka tarkato ɗaliban nan suka shigo da su daji. Suna cikin tafiya suka ji wata ƙara bindiga, wannan tsohon mutumin direban su shi suka harbe. Haka wa'annan kidnappers ɗin suka dinga nutsawa da su can cikin daji, saboda nisan da suka yi, ɗaliban nan suka fara gajiya, inda suna tafiya suna waɗuwa a ƙasa. Amma haka 'yan bindigan nan suke tashin su suna mu ci gaba da tafiya. Haka ɗaliban nan suka ci gaba da tafiya, ga fuskar su a rufe, ba su san inda suke tafiya ba, sai dai kawai sautin tsuntsaye da suke saurara a cikin kunnuwansu. Saboda gajiyar da Mari ta yi, haka ta yanke jiki ta waɗi, ta ce musu ita ba za ta iya tafiya ba. Ɗaya daga cikin kidnappers ɗin nan ya zo wajen ta ya ce ta miƙe ko kuma ya bar ta a nan namun daji su cinye ta. Haka suka ci gaba da tafiya, wanda daga ƙarshe suka zo sansanin su. Bayan sun ajiye su, a nan ne suka cire musu ƙyallayen da suka sa musu a fuska. Ɗaliban nan mutane biyar suka yi arba da su, inda kowannensa yana rufe da fuska. Ɗaya daga cikinsu ne ya musu magana, ya ce musu ku saurara ku ji, ina son kowa ya kira ‘yan uwansa, duk wanda yake son ya koma gida a raye, ku ce musu su kawo mana kuɗaɗe. A nan ne suka kwakkwance musu hannayensu, sannan suka ba su wayoyinsu. Cikin tashin hankali, kowa ya ɗauka waya ya fara kiran iyayensa. Mama, an yi kidnapping ɗina. Haka Ali ya faɗa wa iyayensa a lokacin da yake waya da su. Dan Allah ku ba su kuɗin, sun ce za su kashe mu. Haka ɗaya bayan ɗaya duka ɗaliban suka dinga kiran iyayensu suna faɗa musu halin da suke ciki. A cikin kowace waya da ɗalibi ya kira, akwai wani da yake karɓar wayan wanda yake wa iyayensu magana. Idan har kuna son ɗanku ya ci gaba da rayuwa, to ku turo da kuɗi kafin faɗuwar ranar gobe. Yana gama faɗan haka sai ya kashe wayan ya koma kan wani ɗalibin. Biyu daga cikin ɗaliban nan, Sani da Salima, sun ci sa'a sosai saboda iyayensu masu kuɗi ne. Take iyayensu suka biya kuɗin da aka faɗa musu, suka kwakwance su a kashegarin ranar, suka fita da su bakin hanya suka ajiye su. Amma su kuwa ragowan suna nan a ɗaure. Mari tana zaune a gefe inda hawaye ne kawai yake zuba a fuskanta, saboda ta riga da ta san iyayenta matalauta ne, ba su da kuɗin da za su iya biya a fanshe ta. Wani daga cikin kidnappers ɗin nan ya zo ya samu ragowar ɗaliban nan yake faɗa musu, ya kamata ku yi addu'a saboda idan iyayenku ba su turo da kuɗi ba, to ga baki ɗayanku ba wanda zai ga gobe. Haka suka ci gaba da zama har dare yayi. Haka ɗaliban nan suka yi cirko-cirko saboda kowa hankalinsa a tashe yake. Take ɗaya daga cikin kidnappers ɗin nan ya ɗauko mutum ɗaya daga cikin ɗaliban nan inda yana ihu yana kuka, amma haka suka ja shi. Bayan 'yan mintuna sai ji suka yi ƙarar bindiga, wanda kafatanin dajin sai da ya cika da sautin ƙarar bindigan nan. Sun kashe shi ne sakamakon ba su samu iyayensu a waya ba. Su kuwa ragowar ɗaliban nan sun samu guri sun zauna cike da tsoro, kowa yana hawaye. Me yasa suke mana haka? Haka Indo ta ce, muryarta tana rawa.
Domin su razanar da mu, haka Ali ya ce mata. Amma kidnappers ɗin nan tsoratar da suke da ɗaliban nan bata ishe su ba. Kullum sai sun ɗauka mutum ɗaya sun je sun harbe shi. Kullum haka ɗaliban nan suke kuka suna neman alfarma su sake su, amma kidnappers ɗin nan kwata-kwata ba sa tausaya musu. Haka Mari ta zauna a gefe ɗaya ta yi shiru ta fara sake-saken, yanzu mama, ta ya za ki iya tseratar da ni daga hannun mutanen nan? Mahaifiyar Mari ta kasance tana rayuwa a cikin wani ɗan ƙaramin gida. Tunda mahaifiyar Mari ta samu labari, kullum cike take da yin addu'a, tana roƙon Ubangiji ya dawo mata da ‘yarta gida lafiya, kar ka ba su damar da za su cutar da ita. Amma daga cikin dajin nan, Mari ta riga da ta cire tsammanin fitowa a raye. Ran kidnappers ɗin nan yayi matuƙar ɓaci, inda kafatanin ɗaliban nan suka cire sa ran ganin gobe. Haka kullum kidnappers ɗin nan suke wa ɗaliban nan ɗauke ɗaiɗai. Bayan an ɗan jima, haka ɗaliban nan suka haɗe waje ɗaya suka zauna. Su ma kidnappers ɗin nan suka hura wuta suka zauna zagaye da ita. A yayin da kidnappers ɗin nan suke zaune, nan suka fara ɗaga murya alamun za su yi faɗa. Wani daga cikin kidnappers ɗin ne ya taso yake maganan kuɗin da ake bashi yayi mai kaɗan, yana son a ƙara mai kuɗi. Ina yin aiki tuƙuru, saboda haka ina son kuɗaɗe da yawa. Shi ma wani ya miƙe ya ce, me aikin da kai? Muna yin aiki tare ne, saboda haka baka isa a biya ka kuɗi fiye da kowa ba. Kafatanin kidnappers ɗin nan suka samu saɓani a tsakaninsu, inda suka kaure da faɗa, suka dinga harbin junansu. Su kuwa ta gefe guda, ɗaliban nan ne suka dinga kallon abin da yake faruwa. Ali ne ya matso kusa da Mari yake tambayar ta, wai me yake faruwa ne? Mari ta ce musu suna yin rigima ne saboda kuɗi. Mari cikin ƙarfin gwiwa take faɗa musu, wannan shine damar mu da zamu iya guduwa. Ragowar ɗaliban sun yi matuƙar tsorata da abin da Mari ta faɗa. Su kuwa kidnappers ɗin gabaki ɗaya hankalin su ya bar kan ɗaliban. Haka kidnappers ɗin nan suka ci gaba da kakkashe junansu. Mari ce ta ce musu, yanzu ya kamata mu gudu, don haka kowa ya kwance hannayensa. Haka kowa cikin gaggawa ya dinga kwakwalce hannayensa. Ali ya buɗe baki ya ce, to yanzu za mu iya tafiya. Ɗaliban nan haka suka biyo hanya suna gudu cikin dajin nan. Haka suka ci gaba da tawowa inda bishiyu suke yayyaga musu kaya. Kar wanda ya juya ya kalli baya. Haka Mari ta faɗa musu. A yayin da suka ci gaba da gudu ne, nan ne inda kidnappers ɗin nan hankalinsu ya karkato kansu. Da suka gano ɗaliban sun kwance sun gudu, take suka tsayar da faɗan. Hankalinsu ya komo kan ɗaliban, inda suka ɗauko bindigogi suka biyo su. Su kuwa ɗaliban nan sun ci gaba da gudu cikin dajin nan. Daga cikin ɗaliban, kidnappers ɗin nan suka samu nasarar kama mutum ɗaya. Su Mari sai ƙarar harbi suka ji, suna juyowa suka ga wannan ɗaya daga cikin ɗalibin nasu ne. Mari ta yi yunƙurin juyowa, haka Ali ya riƙe ta, ya ce ya kamata mu tafi. Haka suka juya suka ci gaba da gudu. Kidnappers ɗin nan ba su rabu da su ba, haka suka ci gaba da biyo su cikin dajin nan. Suna cikin gudun nan, su Mari suka hango wasu fitilu a cikin dajin nan. Take suka fahimci cewa wani ƙaramin ƙauyen suka tarar. Ba su wani jira ba, suka tafi da gudu suka shiga cikin garin ƙauyen nan. Haka suka dinga buɗe baki suna faɗan a taimaka musu. Sautin da 'yan ƙauyen nan suka ji, kafataninsu suka fito. Bayan 'yan ƙauyen nan sun ƙaraso wajen da su Mari suke, wani tsohon mutum ne ya fito gaba yake tambayan su, me ya faru 'ya'yana? Kidnapping ɗin mu akai. Haka Ali ya buɗe baki ya faɗa musu. Sun kashe wa'anda muke tare da su da yawa, kuma har yanzu suna nan a cikin dajin. 'Yan ƙauyen nan da jin haka ba su yi wata wata ba, wasu suka ba ɗaliban nan wajen zama, wasu kuma suka yi maza maza suka je suka faɗa wa 'yan sanda. Haka Mari ta zauna a wajen ta yi ta kuka saboda ragowar abokananta da aka kakkashe take tunowa. Hankalinsu ya fara kwanciya saboda 'yan ƙauyen nan da suka ba su wajen zama. Haka gari ya waye, Ali da Mari da ragowan ba su iya yin bacci ba saboda tashin hankalin da suke ciki. Su ko 'yan ƙauyen nan sun riga da sun faɗa wa 'yan sanda. Da wannan sassafiyan 'yan sanda ne suka shigo cikin wannan ƙauyen. Ɗaya daga cikin 'yan sandan nan ya zo wajen Ali ya ce ya nuna musu inda suke. Cikin rawa hannu haka Ali ya ɗaga hannunsa ya nuna musu hanyar dajin nan. Haka 'yan sandan nan suka shigo cikin dajin nan inda kidnappers ɗin nan suke cikin dajin nan. Haka suka kama wasu daga ciki waɗanda suka yi ƙoƙarin tafiya kuma suka kashe su. Wani daga cikin manyan 'yan sandan nan ya samu Mari ya ce mata, mun kama su kuma za a yanke musu hukuncin da ya dace. Bayan Mari da Ali sun gama saurara, da yamma aka ɗauko su a motar 'yan sanda inda aka kawo su gida. Ita kuwa Mari ta zauna ta yi shiru har sai da aka kawo su ƙofar gidansu. Ƙarasowar suke da wuya, ta hango mahaifiyarta tana tsaye a ƙofar gida tana jiran dawowarta. Idonta ya yi ja sosai saboda rashin yin baccin da bata samu. A lokacin da Mari ta fito daga motar nan, mahaifiyarta ce ta yi maza maza ta zo wajenta ta rungume ta. Bayan mahaifiyar Mari ta kai Mari gida, sun nutsu. A nan ne inda Mari take ba mahaifiyarta labarin duk abubuwan da suka faru. Shi ma Ali da ‘yar uwarsa sun samu sun isa gida lafiya. Ita kuwa Mari a lokacin da suka zauna suna hira da mahaifiyarta, haka ta dinga faɗan, ai yanzu ba kowane taimako za ka dinga yi ba, saboda wani mutumin ko ya yi kalar tausayin mutumin banza ne. Nan ne inda ƙarshen labarin ya zo. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.